Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da daidai wannan lokaci, sannan mu kuma da kasancewa da ku a cikin wannan shahararren shiri da muka ziyarci kasuwar Rimi, ɓangaren 'yan magunguna da suka haɗa da magungunan gargajiya, magungunan mata da dai sauran duk wasu nau'ika na gyaran jikin mata da aure. A yau ga mu a wani shahararren shago da suka shahara wajen siyar da waɗannan kaya da hada-hadarsu. Zan miƙa abin magana ga shi jagoran wannan kamfani domin ya gabatar mana da kansa da kuma matsayinsa. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraron mu za su so su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
Suna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ashir Ibrahim Ayagi. Sunan kamfani na Ayagi Herbal and Islamic Medicine da muke samar da magunguna kala-kala daga ɓangaren abin da ya shafi Islamic zuwa ɓangaren gyaran jiki na mata da sauransu. An haife ni a shekarar 1984.
Faran kamfani naka. Za mu so mu je me da me ake hada-hada, waɗanne nau'ikan magunguna ake yi?
Muna samar da magunguna kala-kala ɓangaren gyaran jiki na mata da abin da ya shafi Islamic, duk yanayin dukkan larurori da mutum ya zo da shi, mukan duba mu ga wani irin magani za mu ba shi, na Islamic ne ko kuma abin da ya shafi traditional ne, gyaran jiki da sauransu. Sannan akwai ɓangaren, ko da kin da aka ce gyaran jiki an gama, zan ce hips, breast da sauransu.
Asalin cikin jiki, ni'ima, tightening.
Da ke za ki faɗa mun?
Na'am, muna jin ka, ranka ya daɗe.
Yauwa, da sauran ɓangarori kamar da na faɗa a baya ce tightening da sauransu da ɓangarorin gyaran jiki na mata gaba ɗaya.
Har da su na ga kamar su gumba ne su.
Akwai gumba, ita gumba tana aiki ne a ɓangaren ni'ima da sauransu. Akwai garurruka su ma da ɓangaren ni'ima suke, akwai garurruka waɗanda su ma suke aiki a ɓangaren kamar hips ɗin da breast, da kuma su kuma wasu ɓangarorin da su ma suka kasance kamar ɓangaren tightening da sauransu.
To a ina kuke samun waɗannan nau'in kayan ka? Kamfanin ka yana sarrafa ne ko akwai inda kuke shigo da shi daga ƙasashen ƙetare da sauransu?
Eh, akwai kalolin da kamfani na yake samarwa ɓangaren ni'ima, a ɓangaren hips ɗin, breast da sauransu, da ni'ima da tightening. Ko kuma ɓangarorin da su ma daga waje ake shigo da su, kamar su ma ɓangaren haka na hips na waje da na breast ɗin da na tightening ɗin da na gyaran jikin gaba ɗaya, duk na ɓangaren na waje akwai. Ya danganta da yanayin wanda mutum yake so. Wani zai ce na gida yake so, wani kuma zai ce na waje yake so. Duk ana samar da su.
Kuna ba da sari ne ko ɗaiɗai ne suke zuwa siya?
Duk ba wanda babu. Akwai waɗanda sarin ne ake ba su, akwai waɗanda suke zuwa siya
Kamar wanne da wanne ne kamfanin ka? Za mu iya ganin kalolinsu wanda kamfanin ka yake samarwa?
Ga wannan ɓangaren hips ne wanda na kamfani ne yake samar da shi. Akwai wannan 8 days, shi ma tightening ne, shi ma kamfanin ne yake samar da su. To suna dai da yawa. In zan abin nan. Ita wannan ba kuma a ciki.
Eh, to ai babu ko za a sa.
Akwai wannan shi ma na hips ne, shi ma kamfanin ne yake samar da shi. Wannan abin nan zuma ce ita, ɓangaren zuma. To akwai dai ɓangarori na magungunan da dama waɗanda muke samar da su.
Na matsalar sheɗanu. Ana sa magana ta da
To ranka ya daɗe, ya kake gani ko kuma tasirin magungunanka wajen kyau, inganci ta yadda za su yi gogayya da sauran?
Gaskiya magungunan mu suna da tasiri sosai. Dan a wani lokacin zan iya ce miki naman sun fi na wajen tasiri, tunda dai su bin jiki suke yi. Za su bi jiki ne su kuma waɗancan sai ka ɗan jima kana amfani da su shine za su tasirantu a jikinka. Shi ko wannan bin jiki yake, zai ɗauki shekara da shekaru. Shi kuma wancan na ɗan lokaci ne. Idan ya kai amfani da shi ɗan lokaci, sai ka ƙara koma ka ƙara amfani da shi, za ka ji ya bar jikinka. Amma wancan shi yana bin jiki ne.
Akwai sanda ko ba a kai amfani da shi ba yana nan a jikin?
Yana nan a jikinka shi maganin gargajiya in dai ka amfani da shi.
To ga kuma jigidoji, ko za mu so mu ji mene ne amfanin su a jikin mata da kuma ina kuke samar da shi?
Jigida gaskiya ba ma samar da su, ka ana kawo mana ne, irin mata masu abin nan suna kawo mana su.
Wasu sukan sa ta don ado, wasu sukan sa ta don magani. Da akwai ta magani wacce ba a wanka da ita, akwai kuma ta roba da ta dutse, duk ga su.
Duk kuna da su?
Wannan ta magani ce. Ita ba a wanka da ita.
Duk sanda mace za ta yi wanka
Za ta yi wanka sai ta cire ta. Ba a wanka da ita.
Yanzu idan mutum yana son kayan ku, kuna aika kowane gari ko ƙasa ko kuwa iya Najeriya kuke?
Eh, ba za mu ce iya Najeriya ba, tunda akwai ɓangaren irin su Kamaru, su Chadi, duk muna ba su kaya daga nan. Za su yi waya, wani ya magana ta WhatsApp, wani ya magana, wani ya kira waya. Majority in wajen ne sun fi magana ta WhatsApp da irin wannan Nijar, duk muna ba su kayan mu. Daga nan kuma suke siya a kai musu. Sokoton ma dai wasu zaki ji suna cewa Sokoto suna gidan magani, har Sokoto ana suna kaiwa Zamfara da sauransu.
Ya kake ganin tasirin sana'a zamanin baya da yanzu?
Gaskiya ita wannan sana'a Allah ya sa mata albarka. Musamman daga mu har irin masu zuwa suna siye mata, za ka ji suna mutum zai mace za ta ce ta riƙe 'ya'yanta da iyalin, ta riƙe 'ya'yanta gaba ɗaya ba miji, ta riƙe 'ya'yanta da su. Sannan Allah ya sa mata albarka. Kuma kullum ana samun ci gaba, muna zamanantar da ita. Ɓangaren packaging da magungunan gaba ɗaya.
Akwai wani haka hasashe da kuke iya ganin kamar wannan kamfani naka, ya kake so ka gan shi nan da shekaru kamar 3 zuwa?
Eh, gaskiya ina so da kamfani na kullum, kullum abin da nake fata kenan kamfani na ya haɓaka, ya zama muna fitar da kayan ma kamar na waje. Kullum abin da nake so, kullum abin da muke shine farin cikin ko kowane ɗan adam shine farin cikin sa ya ga cewa ya ci gaba da ci gaba ne.
To yanzu menene albishir ɗinka ga kwastomominka da kuka saba harka da su da kuma sababbin kwastomomi da za ka samu sanadin wannan shiri namu da muka zo muka gabatar ta hanyar kwaɗaita musu kyan kayanka, ingancin su da daidai abin da ya kamata?
Albishir na ga kwastomomi, ina fatan insha Allah a ko da yaushe za mu ringa samar musu da magunguna ingantattu waɗanda duk sanda suka amfani da su za su ji daɗin su. Haka kuma waɗanda sababbi ne su ma su zo su gwada amfani da magungunan mu, insha Allah za su samu abin da suke so ta kowane ɓangare, ɓangaren rashin lafiya da ɓangaren kuma gyaran jikin da sauransu. Insha Allah za su kasance masu farin ciki a tare da mu.
Waɗanne magunguna ne da kai wanda kamar suke da ɗaukar hankali wanda kowace mace tana iya buƙatar su, ta yadda za ka nuna wa masu kallon mu su gani, inda wani ma ba a ko'ina ake samu ba amma za a samu a wannan kamfani naku?
Eh to, akwai muna ce masa kaska. Magani ne na tightening wanda insha Allah duk wanda ya amfani da shi zai ji daɗinsa kuma zai dawo ya ƙara neman sa. To, sannan akwai wannan dai kamar yadda shi ma ɗazu na nuna shi na hips ne, akwai na breast ɗinsa ga shi can haka, duk irin packaging ɗin nasu iri ɗaya ne. Insha Allah duk wanda ya amfani da su zai dawo ya ƙara neman sa.
To yanzu wanda zai same ka, musamman wanda yake jihar Kano, a ina zai same ka kai tsaye a gare shi?
Wanda yake jihar Kano, muna nan a kasuwar Rimi, Mujahid Plaza, opposite Maternity Murtala Muhammad Hospital. A Herbal and Islamic Medicine a cikin Mujahid Plaza, number 3.
Lambar waya.
08039515601.
To madalla. To masu kallon mu, kun ji tattaunawar mu yadda ta kasance da wannan shahararre kuma katafaren kamfani na sarrafa magungunan mata, gyaran jiki da duk sauran da har da ma cututtuka da suke damun jikin ɗan adam. Ga kalolin maganin mata nan, gumba ne, tightening, breast, hips da dai duk sauran wani nau'ikan magunguna da na mata da kuke buƙata, duka ga su nan a wannan kamfani na Ayagi. Da fatan in kuna Kano ku garzayo kai tsaye a bisa adireshin da ya baku, ku zo ku siyi magunguna ko ku sara. Idan kuma ba kwa jihar Kano ko kuna ƙasashen Afirka, duka ana aika kaya a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan ko kuma wajen ƙasar nan ta hanyar wannan adireshi da ya bayyana ko lambar waya, ta nan za ku yi odar kayan da kuke buƙata. Wannan ne muka kawo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, nake cewa mu haɗu da ku a mako na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Amina, Dr. Amina Zakariya da Society for Herbal. Muna nan shagon Baba Ashir, kasuwar Rimi.
To.
Ayagi.
Sosai da shi, ba ma iya ta magani ba, akwai makaranta da muka yi tare, abokin karatu na ne a Society for Herbal. Sannan kuma muna harkar magunguna kamar yadda yake sarrafa su, ni ma ina sarrafa su, ina kawo mai yana sayarwa, tunda shi kaga shago ne da shi, yana zubawa, yana sayarwa, yana bayarwa akan sari, yana kuma sayan da ɗaiɗai. Sannan yana consultation na patient kala kala, hijama, har da gyaran targaɗe duk yana yi, irin magunguna na matsalar shedanu, irin su sihiri, kula da gyaran jiki haka na mata, na tightening, ƙarin ni'ima, ɓangaren breast da kuma hips, duk yana nan insha Allah. Gaskiya alhamdulillah, maganin gargajiya ya samu ci gaba sosai fiye da yadda ake tunani, saboda an bunƙasa shi kuma an haɗa shi, ana haɗa shi, an daidaita shi da zamani, yana tafiya da zamani. A yanzu maganin gargajiya aka iya ɗauka da yawa, su magungunan gargajiya ne za a iya yin sealing ɗinsu, a sarrafa su, a sa su a packaging, a yi kwalin su, a yi capsule ɗinsu. Za a sarrafa su ta ɓangarori da yawa, za a yi liquid ɗinsu, za a yi na ruwa, za a yi syrup, za a yi waye. Yadda ka san ana sarrafa maganin asibiti, to a nan ma na traditional medicine muna sarrafawa insha Allah. Tasirin maganin gargajiya, misali a yanzu ni ko shi, duk wanda yake sarrafa aiki a gida yana da kamfani, yana ɗaukan masu aiki. Akwai ina tallata muku shagon Baba Ashiru Ayagi, zo, yana ba da kaya akan sari kuma cikin sauƙi. Sannan kowane irin magani kuke so, insha Allah ka zo nan kun samu. Duk wata cuta tana da magani, sannan wanda ya iya ya huta. Kamfanin Ayagi yana gabatar muku da magunguna na ƙarin girman breast kamar wannan ɗin kenan, yana ƙara girman breast na mace da dai sauran muku da wannan maganin namu mai suna haɗin jijjiɓi. Magani ne ingantacce ne, kun gan shi an inganta shi da itatuwa na gargajiya, babu algus, babu amaja a ciki. Da shi sayan nagari mai da kuɗi gida. Kin san dai jijjiɓi, kuma kin san aikin jijjiɓi, yana ciko da gaban mace, yana ƙara mata ni'ima, sannan yana kumbura shi ya ciko ya dundu. Sayan nagari mai da kuɗi.